Duk maganin da ba zai cuta da mutum ba, ba zai cuta lafiyansa ba, ba zai sa ya wani barna ba, ba wani hana.
Mm.
Kisan fukaha akwai babi a cikin fikihi.
Na'am. Mm.
Mutum in ma cuta ya sa ya rauni
Mm.
ko kuwa rashin abin nan ko shekaru
Mm.
ko kuwa halitta.
Na'am.
Shi sa fukaha suna cewa mutum ya aure mace shi ya samu raunin biya masa buƙata, to a yi masa ajali ya nemo magani.
Mm. Na'am.
Saboda magani akwai magungunan da an samu dace mutum zai koma yadda yake.
Mm.
Kuma yanzu akwai cutan hawan jini da sukari wanda mutum yana da shekarunsa mai shekara 40 30 gani ya rasa karfinsa.
Mm. Ayyo.
To ba laifi ba ne ya samu likitoci a dora masa maganin da zai iya biya bukaci iyalinsa.
Mm. Mm.
Wannan ba laifi ba ne.
Na'am.
Amma a sha wannan maganin don fasikanci, a sha wannan maganin don aje baraki, to wannan shara bai yarda da shi ba.
Mm. Mm. Na'am.
Na fata ka gane, wani suna sha ne su ringa fasikanci da fagirci, wannan ba daidai ba ne.
Na gane wannan. Kacu. Mm.
Amma mutum ne shekaru ya zo masa, shaka dora masa kan maganin domin yana tare da iyali an haihu, ya saki sai na za su tafi.
Mm. Mm.
Amma yanzu suna buƙatar inuwan namiji, suna buƙata namiji, ba za a cuce su ba.
Mm. Mm.
Za a yayin da za a nemi maganin don a biya bukatunsu don kar su cutu su fita su yi aikin da ba daidai ba.
Mm.
Wannan shine daidai.
Gaskiya ne.
In dai har wannan maganin ba zai cutu ba.
Na'am. Mm.
Haka ne kuma akwai matan da ba su da sha'awa.
Mm.
In dai wannan ne akan wannan, akwai matan da ba su da sha'awa, ba su da wani ni'ima, haka suke ba.
Yauwa shine na'am malam. Mm.
Kuma miji shi na da sha'awa, kuma an yi haka za ta cutu.
Mm.
Za ta samu maganin za ta kare mutuncinta, wannan da ba za ta yi fasikanci ba har sha'awa ya zo mata, ba laifi, ba hana ta ba.
Mm.
Amma ta sha maganin don sha'awa ta fita ta yi aikin baraki, wannan shine haram.
Na'am malam.
Na'am.
Allah ya saka da alheri. To ina.